To haramun ne wannan ƙara. To shi ko Allah fa shi ya farlanta ma kanshi ma idan kika bashi bashi zai ninka miki. Man dalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan, bai fa ce kalila ba, katiran ya ce. Wani aya masa ce mudha'afa, zai ninninka miki ne, ninninka miki biki san adadi ba. Mun ji Hajjaj me ya faru da shi? Ya ba da bashin gona, ya ba da bashin gona mai tushen dabino guda 600. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a bashi ranar lahira aljanna, wacce a cikinta ita kuma amma fiha anharin ne min ma'in ghairi asin, wa anharin min labanin lam yataghayyar ta'am, wa anharin min khamrin lazzatin lisharibin, wa anharin min asalin musaffa. Kai hadda walakum fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun. Kai wallahi aljanna akwai daɗi. Ko fa da za mu shiga in Allah so ya yarda, in Allah ko ba ma na ba ku maganin shiga aljanna ba, ko kun manta ne? Ba na ga muku ba? Kuma wallahi take sai kin shiga, alkawari ne sai kin shiga. Kawai abin da ake so, wa amma man khafa maqama rabbih fa nahaa an-nafsa 'anil hawa innal jannata hiya al-ma'wa. Maganan Allah ce, ba ni na faɗa ba. Kuma shi Allah la yukhliful mi'ad, ba irin na ba ne, ba irin ki ba ne. Yi alƙawari ya saba? La. Kamar yin da yanzu yi alƙawari insha Allah ya goge mu a cikin list ɗin 'yan wuta, duk 'yan da mu, wallahi ba zai goge ya ce to mun shuka wani tsiyan mun ja ma kanmu ba. An fasa? An duka da ana kyauta ana an fasa. To ni da ke ne 'yan adam, ni da ke ne 'yan adam a aljannanta. A'a, Allah baya, Allah baya haka. A cikin karatunmu mun ji in kika tashi ciyarwa wa zaki ciyar? Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falwalidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Ni fa inda Allah ke burge ni kenan, duk da ya gama lissafo inda zaki ba kyautan nan, yace iyaye, miskinai, marayu, mabukata da sauransu. Sai ya ce kuma amma duk abin da take na alkhairi Allah yana gani. Ma'ana so ake a gaya miki in zaki kyautan kar ki sa su fita ki ce to jama'an gari a fito zan yi kyauta. Ba haka Allah yake ba. Ya ce duk abin da ya kika aikata na alkhairi ya alamu Allah, ya alamu Allah. Ya ce duk abin da kika aikata na alkhairi Allah ya sani, ya sani. Ba za ki ce ne wai inna lillahi gashi na riga na bar Allah bai gani ba kuma ba a yi balle in tura mishi. Ba haka yake ba. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. An gani shi Allah ya ce yana nan yana bidiyo yana recording din abin da kuka aikata ba. Kaga kenan photographer ba akan shi aka fara ba, ala gafata malam ba da ku nake yi ba. An gani? An gani? To don haka a karatunmu mun ji abubuwa masu muhimmanci, masu girma, masu girma. Kuma ni fa babban abin da ya burge ni shine da muka tashi rufe karatun sai aka ce mu rufe da san annabi, da ganin girma da kima da ɗaukaka da janabin annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Kaf annabawa da manzanni ba wanda Allah ya kira shi ya ce wani manzo na ne. Wa innaka laminal mursalin wallahu yashhadu innaka la rasuluhu. Ba wanda aka yi wannan sai annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ba wanda aka yi wannan sai annabi. Kuma wai dan tsabaragen ni'ima na Ubangiji da ya tashi sai ya zaɓe mu mu kasance mu ne za mu zama a inuwa ta ƙarƙashin inuwan shi. Mu ne za mu kasance a inuwan al'umman shi. Mu ne al'umman shi waɗanda aka gaya mana tun farkon karatunmu kuntum khaira ummatin. A gaba an faɗa kuntum khaira ummatin, a farko mun ji wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Zaɓen mu Allah yayi, zaɓen mu Allah yayi. An gane? Mu gane zaɓen da Allah ya mana, mu gane matsayinmu, mu gane darajarmu. To kar ki yadda duk darajarki a kai ki wuta. Wallahi kar ki yadda. Duk wanda ka gan shi a wuta shi ya kai kanshi. Wallahi ya so ya shiga ne, duk da ana shiga aljanna biyar rahmatullah ko da rahama da jin kai na Ubangiji. To amma kada manta annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna jannata illa man aba. Kaga kenan sai kai ne ka ki shiga aljanna. Annabi ya ce duk jama'a na za su shiga aljanna sai wanda ya ki shiga. Sabai suka ce ina waye zai ina kallon.